Sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, yi min dunkulalliyar wasiya wadda ba zan tambayi wani bayan ka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ce ne ka yi imani da Allah, sannan ka tabbata akan imaninka da Allah. Ma'ana, ya ƙudirce a cikin zuciyarsa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ya ƙudirce a cikin zuciyarsa duk abin da Allah yana da wasu haƙoƙi wanda shi kaɗai ne ya cancanci wannan haƙoƙin, babu wanda ya cancanta da wannan haƙoƙin in ba Allah shi kaɗai ba. Wannan ya ƙudirce a zuciyarsa, ya ƙudirce a maganganunsa, ya ƙudirce a cikin ayyukansa. Wannan ita ce wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan sahabi, ya ce in ya ƙudirce wannan a cikin zuciyarsa da maganganunsa da ayyukansa, to ya tabbata akan haka. Ma'ana, ya yi aiki tuƙuru, kada ya kuskura wani abu ya zo ya ruguje masa wannan aƙidar tasa ta imani da Allah shi kaɗai a cikin maganganunsa da aikinsa da zuciyarsa. In ya samu wannan, ya rayu akan wannan, ya mutu akan wannan, ya tsira. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa a cikin layi ɗaya ba tare da ya ƙara ba. Ma'ana, wannan yana nuna mana cewa duk yanda rayuwa za ta kai ta kawo, mutum kada ya kuskura ya rabu da Ubangiji. Mutum ya yi iyayensa, ya zama akwai tauhidi a cikin zuciyarsa, ya kaɗaita Allah a cikin wannan nau'ikan tauhidin guda uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'u was sifat. Wannan in mutum ya samu wannan, lalle ya samu jigo a cikin rayuwarsa wanda zai rayu rayuwa mai daɗi a gidan duniya, kuma ya rayu rayuwa mai daɗi a gidan lahira. Allah Ubangiji, ka tabbatar mana da tauhidi a cikin zukatanmu, ka sanya mu cikin masu kaɗaita ka a cikin ibadunmu da maganganunmu da ayyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammadur Rasulullah. La